Ɗaya ne daga cikin na'am Malam Hamud. To mai karatu daga gaba shine babban malaminmu wanda ya saba gabatar mana da irin waɗannan karatuttuka a wannan wuri, wato Malam Mahmud As-Salafi, zai zo ya gabatar mana da karatu insha Allahu tare da Alaramma Ibrahim Abubakar Ibrahim, wanda shi ma ba bako ba ne a wannan wuri. Mun sani shekaru da yawa tun bai kai haka, tun yana ɗan mitsitsi muke nan tare da shi yake ja mana baki. To da haka yanzu yana nan, sai dai yana da wani uzuri wanda zai ta da shi bayan wasu 'yan mintuna, wanda ainihin Ahmad Adam zai kwafe makwafinsa domin ci gaba da jan baki. Da haka Alaramma, bismillah kafin zuwan malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا، وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يمحق الله الربا ويربي الصدقات، والله لا يحب كل كفار أثيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا، وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة، وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهدي ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه. أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى يوم الجزاء. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، وعاذنا الله وجارنا من النار. ‘Yan uwa musulmi wanda muka taru a farfajiyan wannan makaranta mai tsohon tarihi mai albarka, da ‘yan uwa da suke jin mu daga nesa, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, wanda cikin ni'imarsa, ƙudirarsa da buwayarsa ya ƙaddarci rayuwarmu da numfashin ya kawo wannan lokaci, kuma ya ba mu dama a cikin falalarsa muka taru domin tunatar da juna da kanmu bisa ga wannan addini namu mai tsada, addini namu wanda yake zaɓaɓɓe a wurin Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma da farko ina ma shi jagororin wannan tafiya wayanda suka shirya wannan zama, ina musu fatan alkhairi, ina musu addu'a Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙarfafa goyayunsu, sannan ya ba su sabati da istikama, kuma ya sa musu ikhlasi a cikin aiki. Ba za mu gushe ba, akwai iyaye ko kuma baba a wajen tafiyan nan wanda kusan shekaru kusan 10 baya, wanda da shi aka yi ta gwagwarmaya a wannan tafiya, wanda duk wanda ya san tarihin manufa wannan makaranta mai albarka, Allah ya albarkace ta, kuma jagora ne, uban tafiya, dattijan arziki, Sheikh Abdullahi Azare. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta masa. Akwai ɗan uwa abokin tafiya, shagwagwarmaya, Malam Bello Al'adamawi, wanda da shi muka ɗauko wannan tafiyar, yau gashi shi ma yana bayan ƙasa, Allah ya gafarta masa. Saura wanda suke ‘yan uwa wanda aka taho da su yanzu ba sa nan, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu, ya kai haske zuwa ga kabarinsu. Ga kuma ‘yan uwa nan wanda ake tare da su, kuma ko da yaushe ba sa gajiyawa wajen ba da gudunmuwa. Akwai ɗan uwa Malam Bala wanda ya ba da gudunmuwa ga wannan tafiya, gashi kuma muna tare da shi a nan. Akwai kuma ɗan uwa irin su Malam Gambo da sauransu wanda duk sun ba da gudunmuwa. Wa'annan bayan Allah muna musu addu'an fatan alkhairi. ‘Yan uwa baki ɗaya wanda suka ba da gudunmuwa, wanda suke na kusa da na nesa, ya Allah muna roƙonka, muna tawassuli da wannan zama na alkhairi, Allah ka isar da alkhairi cikin rayuwarsu. Yau muna 2 ga watan, a yau 3 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Hijira na da shekara 1442, wanda ya daidai da 15 ga watan 5, 2021. Na tarar da malamina Malam Almadani, wanda kowa idan aka ce Almadani in dai a garin Kaduna ne shine dai na farko. In ma akwai wani Almadanin to daga baya ya zo. Malam Ibrahim, wanda shine khalifa wanda ya gabatar da tafsiri ya shayar da mutane daɗi na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma ɗan uwa ne abokin tafiya shagwar maya. Tun ba yanzu ba aka fara, kuma gashi har yanzu ana yi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da digadigai akan haka, Allah ya karɓa rayuwa akan wannan tafarki. Yan uwa musulmi, bayanin da yayi maganganu ne masu tsada. Maganganu ne masu tsada, inda a ce za mu ɗauke su, mu ɗauke su a cikin madubi na hangen duniyar rayuwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, da abubuwan mu sun canza. Kuma muna jawo hankali ‘yan uwa musulmi, ba kawai a ji karatu ba, a wannan karatu ku yi ƙoƙari ku same shi kuma ku ba abin da ya ce. Akwai izina a cikin ƙissan da yake bayarwa. Duk ɗalibin ilimi idan yana ji ya san cewa an yi bincike. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mishi da alkhairi. Ga ɗan uwa nan Malam Umar Ra'is, shi ma jagora ne, ɗan uwa abokin tafiya, kuma babban malami na, duk da dai ya taɓa min wani laifi guda ɗaya, amma afallahu anka amma salaf, saboda nayi da shi ya koya min wani karatu yaƙi. To Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Ƴan uwa musulmi, ganin yanda muka samu kanmu a ƙasar nan, kuma da irin yanda ƙasar take tafiya, da irin uslubin da take karkata a tafiyar, to ya kamata ne mu dinga yin tambihi, mu tsaya mu dubi inda muke, mu dubi inda muka baro, sannan kuma mu yi tanajin ina ne za mu tafi. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara komai a cikin tsarinsa. Idan ka dubi irin yanayin da ƙasa yanzu take ciki, da yanayin da duniya ta ɗauka, to ba mu da wani abu da za mu iya samu mu samu mafita a kai sai mun koma zuwa ga Allah. Allahn da muka saki, shi yasa muka samu wannan matsayin da muke gani a yanzu. Fitintunu suna ta kunno kai, fitintunu suna ta kunno kai ta kowane ɓangare. Abin da zai ƙwace mu shine mu sake komawa mu gyara alaƙanmu da Allah, mu saisaita al'amarinmu, mu sake kuma riƙe Allah. Saboda Allah a cikin hikimarsa idan ya so a cikin ƙiftawan ido wannan abin sai ya zama tarihi. Idan kuma Allah ya ga dama sai ya ban mu ya ci gaba da jarraba mu don ya tantance masu imanin gaskiya, ya tantance waɗanda za su samu haƙuri. Shi yasa matakin da za mu ɗauka shine matakan cin nasara a musulunci. Menene zai ba mu nasara? Kuma menene muka samu kanmu har da za mu nemi nasaran Allah? Shine maudu'in da zan tattauna yanzu a kai a cikin takaitaccen lokaci. ‘Yan uwa musulmi, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma ƙasan nan albarka. Duk wani abu da kake tunani a ƙasan nan akwai shi. Allah ya ba mu ƙananan yara, kuma ya ba mu ƙwaƙwalwa wanda ake amfana da ƙwaƙwalwansu. Allah ya ba mu tattalin arziki wanda ɗiba ake yi har yanzu ba a kai ƙarshen shi ba. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu dattijai masu hangen nesa wanda ba sa shakka su fito su yi magana. Sannan Allah ya ba mu matasa ɗan gwagwarmaya wanda sun yadda su mutu akan tafarkin Allah. Sannan sai Allah ya zaɓan mana wa'yansu matasa, Allah ya ba su hazaƙa da ƙwaƙwalwa kuma ya ɗora su akan tafarkin sunna. Kullum su suke karantar da mu, babu shakka a ciki. ‘Yan uwa musulmi, wani ni'ima ne wanda ƙasar nan bata samu ba? Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar mana da dukkan ni'ima da kirkanin. Allah ya sa mana aminci a baya, har yanzu muna cikin aminci, amma Allah kuma ya jarrabe mu a cikin kuma amincin kuma sai ya sa mana tsoro. Shi yasa idan ka dubi wata aya a cikin Alƙur'ani, Billahi lazi idan aka karanta maka zaka ɗauka a Najeriya ta sauka. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki, Allah rama ka hango ta yi. Allah ya ce
وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
Me Allah ya jarrabe su? ‘Yan uwa musulmi, ku dubi Ƙur'anin nan ya fa sauka shekara 1442 da suka wuce. Amma wannan ayan da alaran ma ya ja za ka ɗauka a Najeriya aka saukar da ita. Za ka ɗauka ma a yanzu ne aya take sauka. Allah ce ka buga musu misali. Wata alƙarya ce wanda take cikin ni'ima, take cikin wadata, take cikin kwanciyar hankali. Allah ya ce arzikinta yana fitowa ko ta wani irin ɓangare ne. Yanzu Allah ya mana arziki na ƙasar noma. Yanzu akwai ƙasar da idan ka je ba za ka iya noma ba. Amma babu abin da za a shuka a Najeriya wanda ba za ta fito ba. Babu abin da za a shuka ba a ga amfanin wannan abin a ƙasar nan Najeriya ba. Allah ya albarkaci Najeriya. Ka dubi man wannan mai na fetur da ake haƙowa. Masana suka ce Najeriya ita ce ta uku a kyan ƙarfin mai da ake haƙowa. Wannan man idan aka haƙo shi, idan yanda ka san tunkuza na wanda za a yi mene ƙuli-ƙuli, haka ake haƙo shi. A haka ake haƙo shi. A haka za a tafi da shi, a je a sarrafa shi, a cire mai, a cire injin oil, a cire kwalta, a cire gas, a cire fetur, duk wani abu da ka sani ana iya cire abubuwa sama da 60 a jikin shi. Har man jirgin sama a cire a jikinsa. Allah ya ce arziki yana fitowa ko ta wani sashi. Allah ya albarkace mu da wannan ɓangaren. Allah ya albarkace mu da ƙwaƙwalwa. Yanzu ɗan Najeriya ne zai yi musabaka, zai je ƙasashen Larabawa kuma a buga da shi ya ci na ɗaya. Ba ana aka saukar da Alƙur'anin ba, wayanda aka saukar da Alƙur'anin a ƙasarsu ya je ya nuna musu zarra a ciki. A nan Najeriya aka samu wannan arziki ne ta kowane ɓangare. Akwai capital resources wanda ilimi ne wanda Allah ya ba su. An samu ƙananan yara da aka je competition a duniya wanda suka je suka wakilci Najeriya a sciences a Afirka, su suka zo na ɗaya. Ƙananan yara ne waɗanda sun fito, an ɗauko su ne daga jami'a, 'yan shekara 1 na shiga jami'an su, waɗansu 'yan shekara 2. A kowane ɓangare da kake tunani Allah ya mana arziki. Allah ya mana arzikin sojoji waɗanda idan da yau a wata ƙasar ce za a je a koma a ƙwato ƙasar, sannan a daidaita ta, a dawo kuma ƙasar mu a zauna. Ƙasashe nawa ne suka samu matsala Najeriya ta kai musu tallafi, kuma har yanzu Najeriya tana ba ma waɗansu ƙasashe kuɗaɗe. Allah ya mana arziki, babu irin arzikin da Allah bai mana ba, amma sai Allah ya jarrabe mu. Mutanen da suke ciki sai suka juya ma Allah. Me ya juya ma Allah da suka yi? Suka kama saban Allah. A cikin nan ne ake yanka mutane, a ci namansu. A cikin nan ne yanzu za a kama mutane a dinga cinikinsu yanda ka san ana cinikin haja. Haja gidanka a biyo ka, a tare ka a hanya, a je gona a tare ka. Kai na ma san ka yi amfani, ka je ka sarrafa gonan ka samu amfanin ma a hana ka. Sannan idan ka zo ka biya kuɗi ka gama, sannan ka sake ciniki da suna girbewa. Mutane nawa ne suka yi noma suka kasa girbewa? Haka suka bar abin. Wani dattijo a nan hayi yake, ya tashi a nan gaba da titin jirgi ya je noma. Dattijo ne gaba ɗaya fuskan shi da furfura, bayi da wani baƙin gashi a jikinsa, ko ina ka duba fari ne. Bawan Allah nan ya je ya yi noman wake da makwabcin shi, sun yi noma tare a wannan damunar da ta wuce. Ya zo ya gama, ya ce bari ya je ya kwashi amfanin gonansa. Yana tunanin ai shi dattijo ne, ai shi shekarunsa da ya ja, wane ne ma zai tunani a kansa? Bawan Allah nan ya gama haɗa Cire abin nan ɗinsa, sai ya ce to bari ya je, tunda abin da ya rage bayi da yawa, bari ya koma makwabcin shi ya aro buhu dan ya haɗa da ragowar abin da ya rage kawai, ba sai ya sake dawowa gonan ba. Gonan ya karama ce. Ya je an so buhun kawai, sai yan yara matasa sai suka ritsa da su a can, suka ce, "Baba, zo ka tsaya a nan." Bawan Allah ne ya dubi yaran ne ya ce, "Kun san na yi jika da ku." Suka ce, "Ba wani jika da kai da mu, an ce ka zo ka tsaya a nan." Bawan Allah na haka suka ja suka haɗa shi da makwabcin shi suka tafi da su. Aka je aka tambaye shi ina waya, ya ce tunda Allah ya halicce shi bai taɓa yin waya ba, bai taɓa riƙe waya ba, bai taɓa riƙe waya ba tunda Allah ya halicce shi. Makwabcin shi yana da waya, sai suka bugo waya, sai suka ce aje a gaya ma kuma makwabcin nashi shi ma wannan dattijan, wa'annan dattijan guda biyu duk suna hannunsu, kuma sai an biya kuɗin fansa. Aka fara cinikin dattijo da shekarunsa a ƙasar nan. Wani irin ƙasa ne wannan muke ciki? Ka je gida a hana ka bacci, sannan ka tsaya akan hanya a tare ka. Gona idan ka je ba za a baka kai ba. Ko ina sai Allah ya sa ya jarrabe mu bayan mun juya ma Allah, mun kauce daga tafarkin ni'ima da Allah subhanahu wata'ala ya mana, sai Allah ya ɗanɗana mana, ya sa mana riga guda biyu. Rigan me? Rigan yunwa, sannan kuma wal khawf, da rigan tsoro. Manyan suna tsoro, su kuma ƙananan suna ta fama da yunwa. Akwai da yawa waɗanda a yau ba za su iya ɗora abinci ba. A yanzu da nake maka magana na, akwai waɗansu ma ba su san yadda za su ci abincin safe ba, ballantana idan rana ta zo. Sai Allah ya jarrabi manyan da mene? Da tsoro, ya kuma jarrabi ƙananan da yunwa. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu a wannan jarabawan. Shi yasa idan an tsaya an riƙe Allah, aka kuma bauta wa Allah da ikilasi, aka koma al'amarin zuwa ga Allah, sai Allah ya fitar da mu a cikin wayannan abubuwa. Amma idan aka kauce mu tafarkin Allah, sai Allah ya jarrabe mu da akan wannan. Alarama, je ka wata sura, ara'aita allazi yukazzibu bid-din.
أرأيت الذي يكذب بالدين.
Na'am.
فذلك الذي يدع اليتيم.
Na'am.
ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين.
Na'am.
الذين هم عن صلاتهم ساهون.
Na'am.
الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce, a ra'aita allazi yukazzibu bid-din, ka bani labari ko kuma baka ganin wa'annan da suka ƙaryata ranar tashin alkiyama? Kamar mai tambaya zai tambaya ne, Allah su waye? Sai Allah ce, fazalika allazi yadqul yatim, su ne wa'anda suke tunkuɗa marayu daga kan haƙƙinsu. Yanzu ka dubi wani bala'i da aka ƙara shiga. Duk wannan fa ni'ima ne da Allah ya yi mana muka kauce mishi. Wancan jarrabawa ne, wannan ma jarrabawa ne. Yanzu ka dubi mutane ne yanzu za su zo makwabta, mutum ya rasu ya mutu, Allah ya karɓi rayuwansa, amma za ka ga ƴan uwanshi ne suke son su cinye dukiyar. Ƴan uwanshi ne za su danna dukiyar. A samu wani daga cikin manyan ƴaƴan ya riƙe dukiyar, ya ta sarrafa ta, ya hana ƙananan. Wa'yansu kakanninsu ne, wa'yansu baffanninsu ne, wa'yansu kawuninsu ne. Shi yasa ƙa'ida irin abubuwan da muka koma na saban Allah, Allah subhanahu wata'ala shi yasa yake ta jarraban mu akai. Allah ba zai kuma taba canza mana ba matuƙar muka ci gaba da irin wannan rayuwar. Kana tunanin ina ne zaka cuci dan uwanka, wani dama ka samu zaka cuci dan uwanka. Idan ana wa'azi ko aka zo karatun Alƙur'ani a cikin masallaci, kaga mutane suna zubar da hawaye, suna kuka. A zo tahajjud, kaga mutane suna kuka a cikin tahajjud. Amma idan rana ta fito, wanda ya kuka ya zubar da hawaye a cikin masallaci, kana jewa bakin shagon shi zai cuce ka, kana jewa inda ya kasa kaya zai cuce ka, kana bashi dama zai cuce ka. Direba ne yanzu ka ɗauka, kana ɗaukan ɗawainiyarsa, ka taimaka masa, ka bashi agaji, ka ɗauki ɗawainiyar iyalansa, ka taimaka musu, ka sa su a makaranta, amma kana bashi makulli ka ce je sai maka mai, ka bashi 5,000, yana sa mota yana tayarwa, sai kwakwalwar shi ta bashi ya sayo na 3,600. Ka ba a kai hanya zai ce a'a, na 3,600 ma za ba wannan, ko na sayo na 3,000 ma ba za a gane ba. Yana ta sauka akan hanya har aje gidan mai.
Inda zai je gidan mai, shedan ya bashi ya riga ya zabtar abin da zai zabtare. Su kuma waɗanda suke ba da man sun riga sun ba wa keke napep, sun ba mashina guda uku, sun ba mota ɗaya. In dai bai ankare ba, za su ɗora mishi akai, suna ƙoƙarin shi ma su cuce shi. Masu tanka idan suka kawo ma gidan man, su ma akan hanya an musu full loadi, sun ɗauki 33,000 liters, wayansu 36,000 liters. Akan hanya za su tsaya su zuƙe mene drum biyu, su zuƙe drum uku su sayar, sannan sai su sa wani chemical, sai su shigo cikin gari da gudu su dinga taka birki suna jijjiga tankan, sai kumfa ya taso. Kumfan inda za a je a tsayar saboda chemical ne, inda za ka aje motar nan ya awa 6 kumfan ba zai sauka ba. A zuwa auna su ci masu gidan man. Wayanda za su sayar musu da man su ma haka. In ka je jan bakanike yanzu zai maka gyara, ya san matsalar motarka, ya san abin da yake damunta, amma zai iya kwance motar nan gaba ɗaya, soke mata taya, ya ɗora ta akan dutse, ya kwanta a ƙasa, ya birgima, ya juya, ya koma can gaba, ya ɗauko, ya sa fetur a bakin shi yana gogewa, ya ɗauko ya cire maka ba a cikin inji, ya ce Alhaji wannan bai da kyau, shine matsalar motarka. Kai kuma yanzu kana tunani ai yanzu to bari ku je a saya a sai kayan tare da shi. Ana kama hanya zai mishi text, zai ce zan zo wurinka amma ka yanki Alhaji ka sani a ciki. Ya riga ya gaya mishi percentage ɗin da za a ɗora, ya kuma san farashin abin. Idan ya tashi zai fara tafiya da kai sha tale tale, kai kana tabin shi da malin malin, kana tunani ai kai ka biya kuɗi, amma zai zagaya da kai, yana kawowa zai ce akar makalla nawa ne wannan, ba mu irin wannan original zaka ba mu dan Japan. Ana kawowa ya duba ya ce Alhaji eh wannan ma yana da kyau, ba laifi, za a iya amfani da shi, nawa ne? Yana faɗi sai ce a'a, sai ya kira Alhaji a gefe ya ce Alhaji wannan yana da kyau amma yayi tsada. Daman ya riga ya faɗa mishi, kuma inda zai je ya kai ka shine na ƙarshe. Sai ya kai ka wani wuri kuma sai a auna sai a ce eh wannan yana da sauƙi, ya ce Alhaji ba mai kyan ba ne. Kai kana ta bin shi da kasin ba, kana ta bin shi da gemu, kana ta bin shi da alkebba, ka ga rawani ka dora, ga tasbaha ka riƙe, kana ta istighfari akan hanya, amma da istighfarin ka zai cuce ka. Ya kwa to ka aka maka Allah. To shi yasa irin matsayin da muka samu kanmu a ciki cuta ne ko ta kowane ɓangare. Shi yasa Allah ya jarrabe mu da yanayin da muke ciki. Kwarai. Wallahi idan ya tashi shine fa zai detecting price din, yana gamawa sai ce mun zagaya mun gaji, mun gaji, wannan abin in ka sayar mana naira 3,650 mun saya. A lokacin zai yanke fasarar shi tun kafin shi mai sayarwan ya faɗi, ya riga ya ɗora kuma ya san asalin farashin, sai Alhaji ba shi 3,600. Ya ce mu je, sannan sai ya dawo sai ya sa maka abin, bayan ya wahalar da kai ya ɓata maka lokaci. To ka gaya mun ƙasar da take da irin tafiya a cikin irin wannan, ina ne za mu samu nasara? Ko ina cuta ne. Yanzu abin da zai baka mamaki, har ɓangaren addini shi ma aka fi kwanta a kai, a haɗa kwamitin marayu, kuma su ne marayun, a ba da gudunmuwa kama tara su raba ma kansu. Nawa ne aka yi a irin wannan tafiyar? Ko babu tsoron Allah. Inda mutum ya zo yana wa'azi zaka su ne kabar Allah Allah, wani irin kabbara ma da zaka ji wallahi baka taba jin samfarin irin ta ba in dai ba da Najeriya. A Najeriya ka taba jin irin wannan Allah oh, wai kabbara ne Lord, wallahi abu sai baka mamaki. Shi yasa idan muka tafi da irin wa'annan matasa kuma ga sunan sun zauna, su sarrafu ba za su sarrafu ba. Yanzu ya zama liability a cikin gida, an ɗauki ɗawainiyar shi tun yana ƙuruciya, kuma ya zo ya balaga yana cikin gidan. A je ka ga dattijo ya ɗauki a mene fatanya zai je gona, zai je sharan gona, yaron yana zaune yana kallon baban zai tafi gona, kuma dole baba ya je ya sarrafa gonan, ya juya ƙasa, ya shuka, ya ban ƙasa, ya yi gyara, ya sa taki, sannan baban ya je ya girbi, sannan a kawo a ce mishi ya je ya kai surfan masaran, wallahi ba zai je ba, sai ya ki kanin. Sannan kuma dole a tuka a ajiye mishi tuwo, dole ne, idan ba a sa ma nama ba ya zama tashin hankali. To a irin wannan yanayin da ƙasar take ciki, sai muka juya ma Allah, sai Allah ya ɗanɗana mana mene riga na yunwa da tsoro. Shi yasa idan ka dubi wannan aya zaka ɗauka a Najeriya a yanzu aka saukar da ita a Najeriya. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana zai jarrabe mu da tsoro da yunwa matuƙar mun kauce mishi akan tafarki. In ka tsallake ara'aita allazi ka je li ila fi Quraish.
لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف.
Sai Allah ya ce
فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
yaya abin yake? Mahallin shahid shine falyabudu rabb hazal bait. Ku bauta wa ubangijin wannan ɗaki, shine ɗakin Ka'aba. Ku bauta wa Ubangiji, ku koma zuwa gare shi, ku riƙe shi domin ya ba ku mafita. Sai ce allazi at'amahum min ju'in, shine wannan da ya ciyar da ku daga yunwa. Sai ce wa amanahum min khawf, sannan kuma ya amintar da ku daga tsoro. Shi yasa ƴan uwa musulmi, wayannan abubuwa da Allah ya faɗi a wancan ayan zai jarrabe mu saboda mun juya daga kan tafarkin shi, mun koma muna saban shi. Zai jarrabe mu da wayannan abubuwa guda biyu. Zai jarrabe mu da riga na yunwa, zai kuma jarrabe mu da riga mene na tsoro. Sai Allah ya ce to ga wani solution, ku bauta wa ubangijin wannan ɗaki wanda shine ya ciyar da ku daga yunwa, ya ciyar da ku daga yunwa, sannan ya amintar da ku daga tsoro. Yanzu wa'annan abubuwa, wa'annan jarrabawa su ne suke ta fafatukan Najeriya. Idan ka tashi tun daga nan ba za ka iya ja birnin Gwari gaban ka bai faɗi ba, duk imaninka. Kana hawa, kana hawa, ka ɗauki hanya, ana wuce runabout na Mando, aka fara ɗaukar hanya, ana kaiwa junction na airport, daga nan kawai za ka fara addu'a. Malam ya ce tun ana gobe za ka yi tafiya. Wallahi malam, abin tashin hankali ne, abin tashin hankali ne. Shi yasa idan ka riƙe Allah, idan ka riƙe Allah, wallahi Allah zai baka mafita. In dai ka riƙe Allah, Allah zai kawo mana mafita. Mu gyara alaƙar mu da Allah, mu gyara alaƙar mu da Allah, Allah zai ba mu mafita. Ƙasar nan Allah ya a cikin sauƙi Allah zai yaye mana wannan fitintunu da muke ciki. Yanzu ka dubi abin da yake faruwa last week, abin da ya faru a yankin Gaidan. Aka samu mutane matasa mabarnata 'yan ta'adda suka shiga wani ƙauye a gaba da garin alƙali. Duk wanda suka gani a tsaye in dai namijin sun kashe shi. Uwa tana shayar da ɗanta nono, tana shayar da ɗanta nono, suka ƙwace ɗan, suka kashe ɗan, suka bar uwar. Idan ka ga kilif ɗin, wallahi ba za ka so ka ga ƙarshen shi ba. Da ake nuna min abu, wallahi ban ga ƙarshen shi ba. Ƙaramin yaro wanda bai wuci shekara 6 ba, haka suka yanke mishi hannu yana raye. Gashi yana ta baba, aka a kwance, aka suka bashi suka tsallake suka mutu. Yaron da bai kai shekara 6 ba. Ƙananan yara suka dinga kashewa. In dai yaro namiji ne, in dai namiji ne yana tsaye a doron ƙasa, to sun kashe shi. Sai dai wanda ya ɓoye, wanda ba su gani ba. Idan za su kashe manyan yanzu har ƙanana, sai suka rayar da mata. Kaga wannan fir'aunanci ne. Ba ya fir'auna yayi ba. Allah rama ka mana aya.
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين.
Allah da kansa ya ce kai Fir'auna ya kasance cikin mabarnata a doron ƙasa. Kai ka dubi wanda ya magana. Me yayi? Sai ya da'ifantar da wa'yansu ɓangare, yasa suka zama kaskantattu, ya wahalar da su, ya danne su, ya kakkashe su. Ya din namijin da aka ɗauko sai a yanka shi. Shi yanka aka dinga yi lokacinsa. Yanka. Sannan mata kuma ya ce a ba su su rayu don za a yi shagali. Don su ne abokan tafiya na ɓarna. A wannan lokacin ana tunanin a bar mata domin fasadi a doron ƙasa. Amma duk wani namiji da yake yawo a doron ƙasa, Fir'auna ya ce ku yanka shi. Wannan ba ta'addancin da Fir'auna ya yi ba ne.
Wayannan mutane suka sake nanatawa a Najeriya, kuma ba ƙauye ɗaya ba, sai da suka shiga ƙauye har guda uku. Sai da suka shiga har ƙauye ɗai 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 har guda uku. Duk ƙauyen da suka je, in dai mutum yana tsaye namiji ne za su kashe shi. Wanda kaga ya tsira, to wanda ya ɓoye ne Allah ya tsiratar da shi, ba su same shi ba. Amma in dai sun ganka a ƙauyen za su kashe ka. Kuma ba ma manyan ba, ba matasan ba, ƙanana, har yaran da ake shayarwa a nono, in dai namiji ne za su kashe shi. Wannan fa abin ya faru wancan satin ne da ya fita a Najeriya. Wancan satin da aka fita, ana cikin azumi. Ranar da aka ɗauki azumi na farko a yankin Yobe, akwai waɗanda ba su sha ruwa a cikin gidan ba. Wajen ƙarfe 4 ana tafsiri an surare, haka suka shigo da mashina sun fi 150. Duk suka tarwatsa garin. Wanda suka bi BBC sun ji labarin. Yanzu idan ka tashi ka fara ɗaukan hanyar birnin Gwari, duk kusan ƙauyukan da muka je muka yi da'awa, wanda muka shiga, a yanzu ba za a iya shiga ba, yawanci ƙauyukan ma an tada su. Ka dubi tafiyar da aka yi muka yi zuwa Bassa. Alarama ai ka san tafiyar. A mashin da sunan mashin, irin wa'annan sababbin mashin ɗin. Aka ɗora musu mai, aka ɗauki hanya, sai da aka yi kusan tafiya awa 7 akan hanya. Muka je wajen wani ruwa muka tsallaka. Dubi tafiyan da muka yi zuwa Kukoki. Mota ne aka ba mu sabuwa jeep, tana amfani da liba. Wallahi idan aka je za a hau dutse, ita kanta motar sai ta yi wani ƙara. Auxiliary sai ta yi ƙara sannan a hau. Muka je wannan garin, aka je aka yi da'awa. Yanzu garin yankin wurin gaba ɗaya ba a iya shiga, duk ƙauyen wannan wani yankin duk sun tada shi. Babu mutane a wurin. Su ne yankin Kagara da Tagina da muka shiga ta wannan ɓangaren. Kukoki da muka tashi tun daga Kagara, da muka tashi da jib jib aka ɗauke mu za mu je wannan garin da'awa. Tun ƙarfe 4 muka fara tafiya, ba mu kai garin ba sai wajen ƙarfe 11 na dare. Kuma gaba ɗaya gaba da gaba da baya duk cikin daji ne. Yanzu ina wannan abin zai iya shiga? Ina duk ƙauyukan an tada su a cikin ƙasar nan, dubi bala'in da ƙasar take ciki. Kuma a daidai wannan ne wayansu kuma suka kwanta, suka yi amfani da daman menene security. Yanzu da aka zo ana yi wai a tabbatar da wanda za su yi primary election a yankin birnin Gwari, har harba harba ake yi. Saboda akan wani ana sa tsaye da shi chairman, wani ma ya fito yana son ya tsaya, sannan wanda yake kai yana son ya ci gaba. Saboda grant da ake bayarwa na security, su ba rayuwar mutanen wurin ba ne suke tunani, a'a, grant ɗin da yake shiga a cikin aljihunsu. Shi yasa ƴan uwa musulmi, irin bala'in da muka shiga ciki ko muka manta, muka je muka kwanta muna ta dariya, muna jin daɗi a cikin iyalanmu, dan Allah bai jarrabe mu ba ne a irin waɗanda suka sami ƴan experience ɗin a irin ƙauyukan nan. Inda za mu iya samun mafita shine kawai mu koma zuwa ga Allah. Dan Allah shi kadai ne zai iya ba mu mafita a cikin wannan matsalar da muke ciki. Shi yasa Allah shine Allah. Idan aka tambaye ka waye Allah, ba abin da zaka iya fassara Allah da shi, ka ce kawai shine Allah. Duk wani misali da zaka buga, wallahi ba zaka iya buga misalin ba akan al'amarin Allah, saboda shi kadai ne yake da siffan da ya siffanta da shi, kuma bai yi musharaka da kowa ba. Ka dubi yanda al'amarin Allah yake, kashe babanka a tambaye ka ka gode mishi, ya kashe mamanka a tambaye ka ka ƙara gode masa, ƴan uwanka su taso za su zo jana'iza, ƴan uwanka za su zo jana'iza su yi haɗari a mota, mutum 5 su mutu a cikin motan, a ƙatan baka ƙara gode mishi. Duk duniya wa ke da wannan siffan banda Allah? Wa yake da wannan siffan duk duniya banda Allah? Allah shi kaɗai ne. Sai da ka ƴan uwa musulmi, in dai muna neman mafita, wallahi sai mun gyara alaƙar mu, sai mun saisaita al'amarin mu tsakaninmu da Allah. Akwai waɗansu matakai da Allah subhanahu wata'ala ya sanya su, su ne idan ka ɗauka kuma ka tsaya ka jajirce a kai, kai istiƙama, ka sami istiƙama a kai, to wallahi tallahi duk abin da ka tasa a rayuwa Allah zai baka mafita. Allah ma zai haɗo mana su. Akwai inda Allah subhanahu wata'ala ya dinga haɗa bibbiyu, tare suke tafiya da juna, asabar wa taqwa. Asabaru wa taqwa. Idan aka haɗa wa'annan guda biyu, duk inda ka dosa, duk inda al'umma suka dosa, za su samu nasara akan abin da suka tasa. In dai akwai wa'annan sinadari ne wanda Allah ya saukar da su, Duk wanda ya riƙe, to wallahi tallahi babu inda zaka shiga face Allah ya baka mafita akan shi. Alarama, je ka can ƙarshen boda na suratul Ali Imrana. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا.
Yaya abin yake?
لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر.
Sai Allah ya ce Na'am.
قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون.
Ya siffan su yake, alarama?
ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ.
Na'am. Idan suka juya baya. Sai Allah ya ce
قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور.
Yaya Allah yake? Me siffan su na gaba?
إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها.
Ina mafita?
وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا.
Yaya Allah yake?
إن الله بما يعملون محيط.
To, ku dubi yadda Allah yake jero ayoyin. Allah ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ko inda kuka yi imani, la tattakizu bitanatan min dunikum. Kada ku riki wa'ansu bitana wanda za su ajiye muku asirorinku, su ne za su zama sakatarorinku, su ne za su zama confidence wa'anda za su ajiye muku amanarku. Sai Allah ce min dunikum, wanda ba a cikin ku suke ba. Me ya ka'idan? Sai Allah ce la ya'alunakum kabala, ba za su taɓa taƙaita muku barna ba. Suwa? Yahudawa da Nasara ba za su taɓa taƙaita muku barna ba. Allah ce wa duma anittum, abinda suke nufi a kanku, Allah ce qad badatil baghda min afwahim, bakin ciki zai dinga fitowa daga furucinsu, daga maganganunsu, daga tattaunawansu a kanku. Allah ce wa ma tukhfi suduruhum akbar, amma abinda zuciyarsu ya kunso wanda suke planning su executing a kanku shi yafi girma, inji Allah. Sai Allah ce qad bayyana lakum al-ayati in kuntum taqilun. Allah ce haƙiƙa tabbas mun bayyana muku ayoyinmu in kuna da hankali. Sai Allah ce ha antum, ga kunan ku da kuke karatun Alkur'ani a matsayin ku na musulmi, kuna tsayi da sallah a cikin masallaci, kuna zamantakewan al'umma, kuna taimakon juna, tuhibbunahu, kuna son su, wala yuhibbunakum, su ba sa ƙaunar ku. A wani ƙa'ida? Wa tu'minuna bil kitabi kullihi, kun yi imani da dukkan littattafan da Allah ya saukar. Duk littattafan da Allah ya saukar kafin zuwa Alƙur'ani duk kun yi imani da su. Wa iza laqukum qalu amanna, idan suka zo tare da ku, suna cikin ku, ana tafiya tare a kasuwa, ana tafiya tare a local government secretariat, ana tafiya a mota, ana tafiya a al'amura, da sai ai muna tare da ku, ai ƙasar mu ɗaya, ai ƙasar mu ɗaya, local government ɗaya ma muke sharing. Allah ce wa iza kalau, amma idan suka bar baya, suka juya baya daga inda kuke, addu alaihimul manamil gai, za su dinga ciza dan yatsansu. Sai Allah ya ce kul, ka gaya musu ya ma'aikin Allah, mutu bi gaizikum, kun mutu da bakin cikin ku, inna Allah alimun bi zati sudur, Allah masani ne ga abin da zukata suka dunkunsu, abin da zukata suke kullawa, suke son su yi, ko abin da suke kakkasawa a cikin zuciyarsu. Allah ce mu masana ne akan haka. Abu na gaba, idan wani abu na farin ciki ya same ku, tusuhum, sai bata musu rai. Duk ina aka ce kun samu cin nasara, sai bata musu rai. Kun samu rabauta, sai bata musu rai. Kun samu ci gaba, sai bata musu rai. Amma idan Allah ya jarrabe ku, idan Allah ya jarrabe ku da faɗuwa, Allah ya jarrabe ku da ibtila'i, Allah ya jarrabe ku da rasa wani abu, ya furu biha, za su dinga tsalle suna murna. Sai Allah ya gina wani bayani, sai ce wa in tasbiru, sai kawo wawul atab, in har, sai kuma in sharɗiya ta biyo baya, sai ga wawul adab, ga in sharɗiya ta biyo baya, sai ce wa in har dai, kuma wallahi in har dai tasbiru, kuka yi haƙuri, wa tattaku, kuma kuka ji tsoron Allah, la yadurrukum kaiduhum shay'a. Duk abin da suka yi planning za su yi muku, ba su iya samun nasara ba. Yanzu samun nasara akan wani ka'ida ne? Asabar wa taqwa. Samun nasara a nan, matakin da za a samu nasara shine mene? Asabru, haƙuri, juriya. Kai haƙuri wajen saban Allah, kai haƙuri wajen biyayyan Allah, sannan kai haƙuri idan ibtila'i ko jarrabawa ya hau kanka, shine asabru din. Sannan wa taqwa, ka kiyaye dokokin Allah, ka kiyaye dokokin Allah. Matukar ka riƙa haɗa wa'annan abubuwa guda biyu, duk abin da ka za a rayuwanka Allah zai baka nasara akan shi. Annabi Yusuf, alarama ka koma gidan Annabi Yusuf a Misira, ‘'yan uwanshi sun yi shiga sau uku. A shigansu na ƙarshe, lokacin da suka samu canjin yanayi, suka samu yanayin an shiga tattalin arziki, rugujewan tattalin arziki na wannan lokacin, economic recession. Ba Najeriya ta fara ba, ba ƙasan Afirka suka fara ba, tun lokacin annabawan gaba da suka wuce, wannan jarabawan tattalin rashin arziki ya samu ƙasashe. Lokacin da aka samu wannan, ‘'yan wa Annabi Yusuf sun zo sun yi sayayya na farko, suka koma. Da tsanani ya kai tsanani, ubansu annabin Allah ya tara su, ya ce ku koma ku je ku sake yin mene, ku je ku sake yin awo. Yanzu abubuwan da muke da shi ya ƙare, ba mu da yadda za mu yi mu ci da 'ya'yanmu, ga 'ya'ya, ga jikoki, ga 'yan uwa, an shiga cikin yanayi. To lokacin da suka komo cikin Misira, alarama ɗauko daga wajen, sai suka ce ya ayyuhal aziz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين.
Sai suka ce Da tausayin su ya kama shi, me yace?
قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟
Da suka yi nazari akan shi, me suka ce?
قالوا أئنك لأنت يوسف؟
Me ya tabbatar su?
قال أنا يوسف وهذا أخي.
Sai ya ce musu me?
قد من الله علينا.
Wani ya samu nasara a kai?
إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Lokacin da yan uwan Annabi Yusuf suka shigo cikin Misira, sai suka ce ya ayyuhal aziz, ya kai wannan sarki mai tausayi, sarki mai imani, sarki mai agazawa. Suka ce masana dur, wahala ya same mu, cuta ta kama mu, rashi ya kama mu, waji ina, sannan mu kuma ga mu mun zo garinka, mun zo ƙasarka, bibida'atan, mun zo da wani ɗan haja ne wanda za mu yi awo da shi, ba yi da yawa. Yanzu mun zo ne mu sai abu, sannan idan ka yi mana awo na kuɗinmu, wata sadaka alaina, ka ƙara mana da sadaka. Sai suka ce inna Allah yajzi mutasaddiqin, Allah yana sakan kama ladan waɗanda suka yi sadaka domin sa. Da ya ji irin yanayin da suka shiga ciki, irin jarabawar rayuwa, irin yanayin da suka samu kansu, ga su ƴan uwan shi ne, ubansu ɗaya, tsatsansu ɗaya, sai tausayin su ya kama shi. Ya dube su ya ce hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akihi iz antum jahilun? Za ku iya tunawa abin da kuka yi ma Annabi Yusuf da shi da ɗan uwansa a lokacin kuna jahilai, a lokacin kuna da jahilci? Za ku iya tunawa kun je ba Annabi Yusuf cikin rijiya, kuka ɗauki rigana kuka je ku kai ma babanmu, kyarkeci ya cinye ni. Za ku iya tunawa abin da kuka yi min, kuka yi ma Annabi Yusuf da shi da ɗan uwansa a lokacin kuna jahilai? Dukkan su sai suka zauna suka Annabi Yusuf. A wannan lokacin Annabi Yusuf tsakanin rabuwansu da shi shekara 120, yayi furfura, yayi gemu, yayi fari, yana cikin daula ga ni'ima.
Ya canza. Ba Yusuf ɗin da suka ɗauke shi yana ɗan ƙarami ba ne, suka riƙe hannun shi ba ne. Wannan ya kalle shi, wannan ya kalle shi, wannan sai suka ce, a anta Yusuf, mun gane ka, kai ne Annabi Yusuf da muka jefa a rijiya. Sai ce ana Yusuf, ni ne Annabi Yusuf da kuka jefa ni a rijiya. Wa haza aki, wannan ɗan uwana ne. Sai ce qad manna Allahu alaina, Allah ya mana mannu. Mannu shine idan kyautan da Allah zai baka na ni'ima wanda baka da abin da zaka iya biyan Allah da shi. Sai ce to ga ka'ida, abin da yasa kuka ga Allah ya kawo ni haka, abin da yasa kuka ga na samu cin nasara, abin da yasa kuka ga Allah ya daga ni akan ku, sai ce innahu man yattaqi, duk wanda ya kiyaye dokokin Allah, ya tsaya ya bi Allah so da kafa, ya kiyaye dokokinsa, wa yasbir, sannan yayi haƙuri, fa inna Allah la nudhi ajral muhsinin, Allah baya tozatar da ladan waɗanda suka yi domin sa. Wannan sai ya nuna cin nasara da Annabi Yusuf ya samu, me ya riƙe? Asabar wa taqwa. Wayancan da Allah ya magana akai, cin nasarar da suka samu, me suka riƙe? Asabar wa taqwa. Shi sa ƴan uwa musulmi, duk idan mutane suka riƙe Allah, suka koma zuwa gare shi, sannan suka yi haƙuri a yanayin da Allah ya ɗora su, wallahi Allah ba zai tozartar da ladan waɗanda suka yi don wannan ba. Shi yasa ku duba yaushe aka taso wannan makaranta ce aka kafa, da yawan mutane an fara da su amma ba kai ƙarshe ba. Akwai lokacin da aka yaya waɗansu ɗalibai, har na je na gayyato bin Usman ya zo nan aka yi karatu, aka yi yayan ɗalibai. Shi kanshi abin ya ba shi mamaki. Ya ce idan da a ce wannan ana samun irin wannan tafiyar, ana kuma haɓaka ilimi na magidanta ko matasa, ya ce da ƙasar ta gyaru. Domin matasa su ne ƙashin bayan ci gaban duk wani al'umma da kuke tunani. To amma idan matasa suka zama lalatattu, suka zama tambaɗaɗɗu, suka zama su ne 'yan ta'adda, suka zo su ne 'yan kowane irin ta'addanci a doron ƙasa su ne, to babu yanda za a samu rabauta a cikin wannan tafiyar. Sai kuma a samu sirki da dattijai wanda za su dinga musu saiti. Idan matashi ya taso ya yunƙuro ya ce a je a ƙona wuri, sai dattijai ya ce ba yanzu a ƙona ba, sai an samu kalanzir. Wannan abin da ka riƙe ba zai iya ƙona gidan ba, ka ɗan zauna a sake tattali sai an samu kalanzir. To kaga sai a zauna lafiya. Duk idan aka ga irin wannan tafiyar ta taso, shi yasa duk tafiyan da aka yi da matasa da dattijai a ciki, za ku ga akwai nasara a ciki. Amma idan zallan matasa ne, za a iya samun matsala, saboda tunaninsu da kwakwalwansu da saitinsu irin suna jin sabon jini ne, za su iya yin komai a doron ƙasa. Su kuma dattijai ƙarfinsu bai kai ba, dole sai sun nemi gome gudunmuwar matasa, sannan za a kai nasara a addinin musulunci. Abu na gaba na matakin da za a samu nasara a kai shine mene? Ilimi. Duk wani wanda ka gani a doron ƙasa, an ci ƙasa, an tabbatar da abu, an gyara ƙasan, an canza seti, an yi me, akwai ilimi a ciki. Akwai ilimi a ciki. Shi yasa annabawa Allah subhanahu wataala bayan Allah ya ba su annabci, sai da Allah ya ƙara musu da ilimi. Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ya ce falamma balaga.
فلما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Annabi Musa alaihi salatu wassalam Allah ya ce falamma balaga ashiddahu wastawa, lokacin da girman shi ya kai, ya Annabi Musa ya kai balagansa, ya kai matuƙar ƙarfinsa, wastawa ya daidaita, sai Allah ce atainahu hukuman, sai Allah ya bashi hukunci, shine annabta. Sai ce wa ilma, Allah ya ce muka ƙara mishi ilimi akan annabta. Annabta title ne, muƙami ne, sannan Allah ya ƙara mishi da mene? Ilimi. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam falamma balaga.
فلما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam shi ma Allah ya sake nanatawa, sai ce falamma balaga ashiddahu, lokacin da ya kai matuƙar girman sa, Allah ce ataina hukuman, sai muka bashi hukunci, wa ilma, sannan muka ƙara mishi da ilimi. Da Annabi Yusuf da Annabi Musa a ƙarshen duka ayoyin sai ya ce wa kazalika najzil muhsinin, haka muke sakan kama ladan waɗanda suka yi ihsani domin mu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam abu ɗaya ya roƙa a wurin Allah. Allah rama za ka iya hango abin da ya roƙa?
فتعالى الله الملك الحق.
Na'am.
فلا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه.
Sai Allah ya ce
وقل رب زدني علما.
Allah subhanahu wataala, mahalli shahid, Allah ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai annabi ka roƙe ni abu. Abu ɗaya Allah ya roƙe, ya sa annabi Muhammad ya roƙa a cikin Alkur'ani, ya ce fa qul, kai annabi ka ce rabbi zidni, ya Allah ka ƙara mini ilman, ka ƙara mini ilimi. Shi yasa idan kuka dubi bibiyan Alkur'ani, dukkan annabawan nan Allah ya jingina su da ilimi. Annabi Ibrahim abal anbiya, je ka ƙarshen suratul Hajji, Allah subhanahu wataala ce wajahidu fillahi.
وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج.
Me Allah ce?
ملة أبيكم إبراهيم.
Na'am.
هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس.
Allah ya ce a tsaye da sallah.
فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير.
Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, Allah ya kira shi da wani title, ya ce abal anbiya, baban annabawa. A cikin wannan ayan da Allah ya kawo, ya ce wajahidu fillahi haqqa jihadi huwa jtabakum wama ja'ala alaikum fid din min haraj. Sai ce millata abikum Ibrahim, hanyar tafarkin ku babanku Annabi Ibrahim. Da wannan abikum shine aka ce mishi abal anbiya, baban annabawa. Me ya faru da shi? Allah ya bashi ilimi ko bai bashi ba? Wazkur fil kitabi.
واذكر في الكتاب إبراهيم.
Ya abin shi yake?
إنه كان صديقا نبيا.
Me Allah ya mishi?
إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا.
Na'am.
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
Mahallin shahid shine Annabi Ibrahim ya gaya babansa a tattaunawan da suka yi da mahaifin shi, ya abati, ya kai babana, qad ja'ani min al-ilmi, haƙiƙa wani ilimi, haƙiƙa tabbas ilimi ya zo mini wanda kai bai zo maka ba ya babana. Yace to dan haka ka bi ni, sai Allah ya shiryar da kai hanya madaidaiciya. Annabi Ibrahim shi ma Allah ya bashi ilimi. Annabi Dawuda da Annabi Sulaiman, Allah ya ce
وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين.
Dan matsa gaba alarama, ƙara matsawa.
ففهمناها سليمان.
Sai Allah ya ce
وكلا آتينا حكما وعلما.
A nan Allah a ƙarshen ayan ya ce wa kullan ataina hukuman, sai ce wa ilma, su ma Allah ya ba su ilimi. Shi yasa mataki na samun nasara, idan ka ɗauki taƙawa ka ɗora ta a gaba, sannan asabaru ta biyo ta haƙuri, to abin da ake nema yanzu da aka ɗauka kan hanya shine ilimi. Shi yasa wannan makaranta ba ƙaramin alkhairi ba ne a cikin wannan unguwa. Karatun da ake yi yana saisaita mana al'amura. Kai wani da ka gan shi a fa nan ba aka zo aka yi da binin Usman ya ga wani ya fasa bulo da kai, wani ya kunna wuta a jikinsa, ya riƙe baki ya ce a salafi wa'insu mutane ne wa'innan. Na ce manufa, amma da kyakkyawan aiki. Yawwa, manufar ai shine a ɗauki manufa a cimma hadafi, hadafin neman tabbatar da addini. Ba wani abu ba ne a ciki, makaranta ce. To shi yasa duk inda kaga an zubar da ilimi to za a samu matsala. Ko unguwa ne kaga an cika rigima a cikin unguwan, ba masu ilimin ne. In kaga masallaci an cije akan qabdul sadul, Akan Jalsatul Isra, akan kaza. Kun taba ganin an yi rigima akan Fatiha? Manzo Allah ya ce la salata liman la yaqra suratul Fatiha kitab. Bai da sallah da wanda bai karanta suratul Fatiha kitab ba. Kun taba ganin an yi musu akai? Sai abin da yake mustahabi. Saboda haka shi yasa ilimi haske ne, ilimi mafita ne, kuma ilimi solution ne a dukkan yanayin rayuwa. Ku duba ku gani, duk wanda Allah ya daga darajar shi, duk wanda Allah ya kai shi matsayi, wallahi akwai ilimi a tattare da shi, akwai ilimi a tattare da shi. Yanzu irin su Malam Ibrahim Almadani, mutane nawa ne a unguwar? Mutane nawa ne a cikin unguwan a inda yake? Amma me ya daga darajar shi? Iliminsa, karatu da Allah ya bashi na Alƙur'ani, madaran Alƙur'ani Allah ya bashi, kuma ya je Saudi, ya je aka fafata, aka je aka dawo, kuma gashi ana ci gaba. Lokacin da ya yi musabaka, da yawan mutane ba su san lokacin ba. San da ya yi musabaka, ni ma ban karasa haddace Alƙur'ani ba. To me ya daga darajan? Saboda ilimi. Yau idan ka ga ɗaya yaro ɗan ƙarami, yanzu wannan ba ɗan ƙarami ba ne a cikin mu, me ya kai shi wannan kujeran? Ilimi. Idan ka ga mace ta yi daraja, ilimi ya kai ta. Shi yasa ake son mutane su karanci mene siyasar rayuwa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam me ya zo da shi? Ilimi. Shi yasa wahayin farko da Allah ya fara saukar mishi akan me? Akan me? Akan ilimi. Alarama Allah ya ce
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Wayannan ayoyi guda biyar su ne wanda aka fara saukarwa a wahayi gaba ɗaya akan ilimi. Shi yasa ƴan uwa musulmi, idan muka riƙe ilimi ko muka amfani da ilimi, duk abin da muke tunani na samun nasara Allah zai bamu. Mataki na gaba wanda za a iya samun cin nasara a kai shine mai soyayyan juna, mu kuma cire gaba a tsakaninmu. Kada wani abu na wani tunani ya zo mana, kana tunani mutum ai ba tare kake da shi ba, ko ba masallacin ku yake ba, ko ba aqidar ka ba ne, ko ba kaza ba, alaƙar da ya haɗa ku na mu'amala kai da shi. Wannan sai ka ga an cire wannan gilla da take tsakani, an cire ƙiyayya da yake tsakani, sai kuma a gina al'umma. Ce sayan uwa musulmi, matakan suna da yawa, amma mun ɗauko kaɗan ne daga ciki saboda akwai malamai da za su biyo baya. Ga ɗan uwa faƙihi Malam Umar Umar, insha Allah shi ma zai biyo baya, kuma shi ma jagora ne, abokin tafiya. ‘Yan uwa musulmi, hanyar samun matakan nasara suna da yawa, amma wa'annan kaɗan ne daga ciki. Sai da mu yi ƙoƙari mu gyara alaƙa, mu gyara wa'annan. Inda za mu riƙe wa'annan abubuwa da muka faɗi yanzu, ko ba mu kama sauran ba, wallahi tallahi mu ɗabbaƙa su a duniyan aiki, wallahi za mu samu cin nasara. A ƙarshe, ku dubi wannan makaranta. Tun lokacin da aka samu fili, Allah ya saka ma irin su Malam Gambo wanda suke makwabtan wurin, da ɗan uwa ga sunan iyaye wanda ake tare da su, duka sun ba da gudunmawa. Wanda ma wannan ma bawan Allah an fara amfani da wuraren su ne gabanin makaranta ta samu wuri. Har makarantar nan ta samu wuri, muka zo aka duba, aka zo aka sa foundation. A hankali a hankali ana ta gini. Yau gashi an gama ginin can ɓangaren, gashi nan ɓangaren har an yi. Amma a cikin unguwa wani bawan Allah ko wasu bayin Allah suka zo suka gina borehole wanda mutane za su iya amfana da ruwa. Borehole yana ɗaya daga cikin sadaka tijariya. Aka gina borehole, aka kawo mota na mota fa aka gina, suka haƙa, suka yi kome kafin bayan Allah nan su zo su yi casting. Bayan sun sa injin, aka samu su kuma wa'yansu kullum ɓarna suke son su biye, suka zo suka haure, suka cire borehole ɗin, suka cire borehole, abinda al'umma gaba ɗaya za su amfana da shi. Ana neman a gyara, su kuma ɓarna ne suke son su yi. Kuma inda za a nemi taimako, ba za su ba da gudunmuwansu ba.
Ya ƴan uwa musulmi, kan mu gajiya. Shi musulunci a haka yake tafiya, kuma insha Allah za a sake sawa. Don Allah muna roƙo, muna roƙo, duk wanda yake da zuciya, yana ganin yana da ƙarfin rayuwa, yana kuma da lafiya da Allah ya mishi, dan Allah ya sake haura ya je cire bohol. Da yardan Allah za a sake sa bohol din, sai kuma unguwan ta amfana da ruwa da yardan Allah. Wanda ya imani da kan haka kuma ya yadda zai ba da gudunmawa, ya ɗaga hannu ya ce Allahu Akbar, Allahu Akbar. ‘Yan uwa musulmi, za mu sa gidauniya. Ni ne zan fara gidauniya insha Allah. Kafin in bar nan zan ba ku gidauniyar ₦10,000 gudunmawa na. Saboda haka yanzu a ɗauki roba, kar ka yadda abin ya wuce gabanka, ko mun kankantar shi baka jefa wani abu ba. Kuma kada shedan ya maka hutuba, kada shedan ya maka hutuba. Me hutuban shedan, alaramma?
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم.
Na'am. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra, shaytan zai maka mene? Huduba da talauci. A yanzu fa kai mata ɗanka ɗaya nawa ne kake da shi? Sai ga da kana tunanin zaka ba da dukiya, sai ga cewa to yau na yi aike, na aiki abba ya kawo canji. Wallahi idan abba bai kawo canji ba, sai ga mutum ya mursisi. Ka bayar, Allah ya yi alkawari zai mayar muku. Abinda ake so yaƙini, yaƙini ake son mutane su gina. Duk abin da ka bayar, wallahi Allah zai mayar maka. Duk abin da ka bayar, wallahi ka sami yaƙini da Allah, Allah zai mayar maka. Akwai wani bawan Allah wanda na sha buga misali a irin waɗannan munasaban zaman. Ya taso daga kasuwan bacci da shi da abokin tafiyarsa, suna tattaunawa irin yanayin rayuwa da yanayin kasuwanci a ƙasar nan da yanayin da abubuwa suka canza. Sai ɗayan yana cewa wallahi ni da na zo gaba ɗaya bayan na gama cinikin yau, ₦1,000 na samu, a ₦100 na samu bayan na biya bashin abin da na ɗauka. ₦100 da abubuwan da na sarrafa da abubuwan da na bayar da wanda na aika gida, ₦100 yanzu ya rage mini. Ana cikin wannan tattaunawa sai ga wani bawan Allah kuma ya same su akan hanya, yana cewa don Allah jama'a ku taimake ni, ina da yara a gida, ina da ƙananan yara, ku taimake ni in samu abin da zan kai musu, wallahi ba ni da abin da zan je in ba su a gida. Wannan bawan Allah sai ya ɗauki ₦100 da yake tattare da shi sai ya miƙa. Da ɗan uwan abokin tafiyarsa ya ce to akramaka Allah, kai ka miƙa ɗarin, yaya za ka yi? Ya ce na dogara ga Allah, Allah zai dawo mini. Kuma ya Allah ya yi alƙawari duk abin da ka bayar zai ninka maka. Saboda shi wannan ya san fiqihun Qur'ani. Ana cikin wannan tafiyan sai ga wani bawan Allah ya zo da mashin zai shigo hayi. Sai ce akramaka Allah, za ka bi ta hanya ne, za ka je gida ne? Sai ce eh, zan je gida. Sai ya ce to zo mu je in rage maka hanyar aje ka a gida, ni ma zan wuce gida ne. Dan unguwansu ne. Bawan Allah ne ya ɗauko wannan malamin akan hanya, suna tafiya za su zo gida. Sai aka kira shi wannan wanda yake da mashin ɗin, sai ya tsaya a junction ɗin akaramakallahu, sai ya ajiye akaramakallahu, ya ce akaramakallahu, ba zan samu kai ka gida ba. Sai ya sa hannu a cikin aljihu, sai ya dunkulo kuɗi, sai ya ce akaramakallahu, ai haƙuri da wannan. Bawan Allah nan yana ɗagawa sai ya ga 900. Shi kuma ya san in dai ya bayar da guda ɗaya, Allah ya alƙawari zai ba shi 10. Saboda yaƙini da yake da shi, sai ya ce insha Allah za a kai 1000, ni dai na san 100 na bayar, kuma Allah ya ce 10, to lalle 9 bata kai 10 ba. Ya kama hanya zai je gida. Akwai wani bawan Allah ya je yana neman shi a gida, ya tambayi iyalansa, shin akarmakallahu zai dawo? Ta ce ban sani ba. Dan wani zubin yakan dawo kafin sallar magarba, wani zubin kuma sai bayan sallah in yayi isha sannan ya dawo gida. Sai ya je ya sai kati dan ya kira akarmakallahu. Yana zuwa wajen sayan kati sai ya ce a bani MTN na 200. Sai mai MTN ya ce ba ni da katin 200 sai dai na 100 100 guda biyu. Sai ce bani. Sai ya buɗe ɗayan, sai ya loda, sai ya ɗaga waya, sai ce akarmakallahu, ina bakin gidanka ne, shin za ka zo yanzu ko kuma sai bayan sallah? Sai ce gani nan ma a bakin gidan, ai gani nan ma yanzu zaka gani. Yana zuwa sai ya ɗauki wannan ragowan kati na ₦100 Na MTN ɗin sai ya ce akar makalla na sai na 200, ni ma na sa 100. Akar makalla ga wannan katin 100, kai ma ka haɗa ka sa a wayanka. Da ya haɗa da 900 da wancan bawan Allah ya ajiye shi a mashin, ga naira 100 na kati, ya kama nawa? Ya kama nawa? Alaramma mai Allah ya ce?
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها.
Allah ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashar amsalha, wanda ya ba da ɗaya Allah zai bashi 10 irinta. Abinda ake son ka gina yaqini. A lokacin da zaka bayar, ka bayar dan Allah, kuma ka bayar da yaqini. Wallahi tallahi ka jarraba yanzu, kafin dare ya faɗi, rana ta faɗi, wallahi sai Allah ya kawo maka wata hanya wanda baka taba tsammani ba. Shi yasa yan uwa musulmi mu ba da gudunmuwa, ba kuɗi kawai za mu bayar ba. In aka zo za a yi aiki, akwai ma'aikata a cikin makarantar nan sun saba ba da gudunmuwa, kuma ku ci gaba da ba da gudunmuwa. Insha Allahu muna fata, muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah subhanahu wataala zai kai mu gagaci. Ga malamanmu nan suna gefe, ni ma abin da zan iya faɗi kenan, abin da ya sawwaka, abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada a cikinsa. Wannan muka yi kuskure dangane da ƙarancin ilimin ko azzanci na ɗan adam, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana, ya gafarta mana. Wa subhanaka Allah bihamdik, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.